Tsananin sanyi ya sa mutane sun kasa fita daga motocinsu a Amurka. 'Yan bindiga sun hallaka mutum huɗu tare da jikkata wasu da dama a ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfara. Dakarun Jamhuriyar Nijar sun kashe 'yan ta'adda 49. Adadin mutanen da fashewar gas ta kashe a Afirka ta Kudu ya ƙaru zuwa 18.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Aƙalla mutum 28 sun mutu a jihar New York, yawancinsu a garin Buffalo, a yayin da mahaukaciyar iska mai ɗauke da jaura take ci gaba da mamaye arewacin Amurka. Wani jami'in gwamnatin jihar ya ce lamarin ya rutsa da mutane da dama, inda wasu suka kwashe fiye da kwana 2 a cikin motocinsu a yanayin iskar sanyi mafi muni a tarihi. Ƙanƙarar da ke sauka ta kai santimita 23 kamar yadda masana suka yi hasashe. Mahaukaciyar iska mai bala'in sanyi ta somo ne daga Canada zuwa kan iyakar Mexico, inda ta kashe aƙalla mutum 56. Shugaban Amurka Joe Biden ya ayyana dokar ta ɓaci, inda ya amince da bayar da tallafi na musamman ga jihar New York. A wani saƙo da ya wallafa a Twitter, Mr. Biden ya kuma jajantawa mutanen da suka yi asarar 'yan uwansu a daidai wannan lokaci da ake hutun ƙarshen shekara. Wasu dandazon 'yan bindiga ɗauke da miyagun makamai sun yi dirar mikiya a hayin Nasarawa da ke gundumar Ruwan Ɓaure ta ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara, tare da hallaka aƙalla mutane huɗu, wasu da dama kuma suka samu miyagun raunuka. Lamarin dai ya faru ne da tsakar ranar jiya, inda 'yan bindigar suka yi wa garin tsinke tare da soma harbin kan mai uwa da wabi, wanda hakan ya yi sanadin mutuwar mutane huɗu da raunata wasu da dama. Wani mazaunin yankin da lamarin ya faru a gaban idonsa ya shaidawa tashar Fara'a TV cewar 'yan bindigar sun yo gayya ne da ba za a iya tantance adadinsu ba. To sai dai ya ce su ma jama'ar garin sun hallaka 'yan bindigar da dama. Ya kuma ƙara da cewa gundumar Ruwan Ɓaure ta jima tana fuskantar barazanar 'yan bindiga, amma da yake mutanen garin suna jajircewa wajen kare kansu, hakan ne ya sa suka gaza samun nasara akan al'ummar garin. To sai dai ya roƙi gwamnati da ta taimaka wa wannan yankin da jami'an tsaro, kasancewar jama'a suke kare kansu ba tare da jami'in tsaro ko ɗaya ba. Wannan harin dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan bindigar ke ci gaba da zafafa hare-harensu a jihar ta Zamfara da ma maƙota, duk kuwa da wa'adin da shugaba Muhammadu Buhari ya bayar na kawo ƙarshen matsalar tsaron Najeriya a ƙarshen watan Disambar nan da muke ciki, wa'adin da masana ke kallo a matsayin shaci faɗi. Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun ce dakarun ƙasar sun kashe 'yan ta'adda aƙalla 49 yayin samame a wurare daban-daban da ke ƙasar. A sanarwar da take fitarwa a mako-mako, rundunar sojin ƙasa ta ƙasar ta ce an kashe 'yan bindiga aƙalla 36 a yammacin ƙasar. Bayanai sun ce an kashe 25 daga cikinsu ne sakamakon hari da ta sama da aka kai a garin Banibango. An kashe ɗaya a Samira, yayin da kuma aka kashe biyu bayan an yi wa motar su kwanton ɓauna a lardin Tangonga. A tsakiyar ƙasar ma an kashe 'yan bindiga huɗu a samamen da aka kai a Cara.
A lardin tafkin Lake Chad kuma an kashe 'yan bindiga 10, sannan aka kama wasu da dama. An kashe soja ɗaya sannan aka jikkata shida a yayin samamen. Mahukunta a Afirka ta Kudu sun sanar da ƙaruwar adadin mutanen da suka mutu a fashewar ranar Asabar zuwa mutum 18 a yau Talata. A karon farko bayan fashewar ta gab da birnin Johannesburg, mahukuntan na Afirka ta Kudu sun fitar da sanarwar mutuwar mutane 10 a wajen da lamarin ya faru, sai kuma tarin waɗanda suka jikkata. Sai dai a Lahadin da ta gabata, kwana guda bayan faruwar lamarin, sun sanar da ƙaruwar adadin zuwa 15 gabanin samun ƙarin wasu mutum uku a yau Talata. Sanarwar da rundunar 'yan sanda birnin ta fitar ta ce galibin waɗanda fashewar ta rutsa da su ma'aikata ne a asibitin Tambo Memorial da ke dab da wajen da fashewar ta auku. Rahotanni sun ce fashewar ta lalata sassa da dama na asibitin, yayin da wasu majinyata 37 da ke kwance a asibiti suka samu miyagun raunuka, musamman ƙuna a sassan jikinsu, la'akari da yadda wuta ta kama gadan-gadan gabanin kai ɗauki. Bayanai sun ce tun farko wata tankar mai ta kamfanin LPG ce da ke ɗauke da lita 6,000 na gas ta fashe, lamarin da ya haddasa gagarumar gobarar wadda ta lalata tarin dukiyoyi baya ga mutanen da ta hallaka. To duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran, Nura Muhammad Gusau, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.